لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, muna yi Allah subhanahu wataala godiya da yake haɗa mu a cikin wa'annan darussa masu magana akan tarihin sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yau idan Allah ya so za mu yi magana ko za mu ka takaitaccen bayani ko kaɗan daga cikin rayuwa wani daga cikin sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai suna Abu Ubaidat al-Jarrah. Abu Ubaidat al-Jarrah, kamar yadda ya shahara da shi, wanda asalin sunan shi shine Amir bin Abdullah bin Jarrah. Saboda haka Abu Ubaidat bin Jarrah ya kasance yana ɗaya daga cikin wanda suka musulunta tun farkon lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya fara kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. To sai dai Abu Ubaidat bin al-Jarrah kuma yana ɗaya daga cikin wa'anda suka sha azaba da musgunawa kuma da walakantawa daga Qurayshawa dangane da wasu daga cikin sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda suka musulunta a wannan lokaci. Saboda haka ya sha wuya sosai, ba irin nau'in azaba da bai gani ba dangane da wa'annan mushrikan Makka a lokacin da ya bayyana addinin musuluncinsa, kamar da su Bilal da su Ammar da sauransu. Amma duk da haka sun tabbata, duk da haka kuma wannan abin bai sa suka canza ra'ayi, ko duk da haka wannan abin bal ya kasance shi ne yake ƙara musu dalilin tabbatuwa ma akan wannan addinin musulunci. Abu Ubaidah bin Jarrah, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, shi ma ya yi hijira, ya zamanto ya je garin Madina. To dama shi mutum ne wanda aka san shi da kuzari da kuma yana da mutum ne mai ƙarfi sosai, ana jin tsoronsa. Gashi ya iya yaƙi kuma ya zamanto mutum ne wanda baya jin tsoro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yaƙin Badar, Abu Ubaidah bin Jarrah ya kasance yana ɗaya daga cikin wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓe su suka kasance a cikin wannan yaƙi. To a lokacin da ana cikin wannan yaƙi na Badar, Abu Ubaidah bin Jarrah ya kasance duk wanda ya haɗu da shi ta kanshi yake, domin ya kasance mutum ne wanda ana jin tsoron shi. Da ka haɗu da shi babu ma zancen ka ce tarawa zan ci kalaba a kan shi, ban ka san cewa ƙarshen ka ta zo. Saboda haka ya kasance ya yi kuzari sosai kuma ya nuna bajinta a wannan rana na yaƙi Badar. Ya zamanto yana bala'in ɗaukar fansa, irin fidda haushi da kuma nuna kishi ga wannan addinin musulunci dangane da wannan yaƙin da aka yi. Amma sai zamanto duk gudun da ake ma Abu Ubaidah bin Jarrah, duk irin gudun da su Qurayshawa da suke yi akan cewa kar su haɗu da shi, domin cewa an san shi mutum ne wanda ya zamanto baya tausayi. Amma sai aka samu wani mutum ɗaya daga cikin waɗannan Qurayshawa, Abu Ubaidah bin Jarrah duk inda yayi yana biye da shi, yana biye da Abu Ubaidah bin Jarrah. Abu Ubaidah bin Jarrah in ya bi dama sai ya bi Abu Ubaidah bin Jarrah. Abu Ubaidah bin Jarrah ya kauce ma wannan mutum, Abu Ubaidah bin Jarrah ya kauce ya hagu, mutum nan kuma sai ya biyo shi. In yayi gaba ya zo ya shiga hanyar shi ya tare shi. Baya so ma yana zuwa ma yana wannan yaƙin da kafirai, yana so kuma ya tare shi ya zamanto ya yaƙi wannan mutum. Abu Ubaidah bin Jarrah yayi duk yadda zai kauce ma wannan bawan Allah, wannan ba Quraishin lokacin mushrikin, ba yadda Abu Ubaidah bin Jarrah bai yi ba. Amma a ƙarshe ya ga babu wani makawa, kawai sai fidda takobin shi kawai sare ma wannan mutum kan ya kashe shi. Wanda Abu Ubaidah bin Jarrah ya kashe ba ƙaramin mutum ne ba. Wanda Abu Ubaidah bin Jarrah ya kashe shine ma'aifinsa Abdullah bin Jarrah, Abdullah Jarrah. Allahu akbar. Yani ya zamanto kishin wannan addinin musulunci da kuma son wannan addinin musulunci da kuma kare wannan addini Ba zai sanya mutum ya zamanto yake zai yi tausayin wani ma'aifin shi da zai zamanto zai kusan neman durkushe wannan addinin musulunci. Amma duk wannan abin bai hana Abu Ubaid bin Jarrah ya yi iya ƙoƙarin shi akan kauce ma wannan mutum, amma mutumin nan ba yadda zai, sai da ya zamanto Abu Ubaid bin Jarrah ya kashe shi, wanda ya zamanto ma'aifin shi. Amma duk da haka, dan kar wasu su zamanto suna wani tunani cewa wani irin addini ne haka da zai zamanto mutum ba zai tausaya ma'aifinsa ba, kuma wanda zai yi kaza da sauransu. To ya zamanto ma'aifin yana cikin filin daga, yana neman me murƙushe addinin musulunci, bal suna neman da za su kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su zamanto za su kashe shi. To saboda haka addinin musulunci, Allah subhanahu wataala sai sabkar da aya akan cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Wanda Allah subhanahu wataala yake cewa wanda suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kuma riƙe wannan addini, ba za ka samu wani tausayi ko wani soyayya da za su ce wai su yi mu wanda ya mai zamanto maki ne na Allah da kuma wannan addini, ko da ubannansu ne ko 'ya'yansu ko 'yan uwansu ko danginsu. Saboda haka wannan hadisa da ya abku Abu Ubaid bin Jarrah, kuma wannan ayoyin da suka sabuke dan kuma ƙara kwantar mashi da hankali akan cewa bai damu dalilin kare wannan addini ba. Saboda haka Abu Ubaid bin Jarrah ya ci gaba da rayuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi bayan wannan yaƙin, har sai aka samu wataran wasu gungu daga cikin musulmai na mutanen Madina da suka hito a wani ƙauye, suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce suna so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su wani daga cikin sahabban shi wanda amini ne, wanda zai iya zamanto alƙali, ya zamanto yana yi musu alƙalantaka, wanda suka reda za su reda da hukuncin da ya ɗauka tsakaninsu. To Umar bin Khattab lokacin da ya ji wannan mutane suka zo suka ce manzo Allah suna so wani da manzo Allah zai ba su, zai zamanto zai yi alƙalanci tsakaninsu, wani amintacce. Manzo Allah sai ce musu ku zo goban. Daga goban yayi, Umar bin Khattab yake ba da labari cewa sai na kasance yake wallahi ina so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe ni ya zamanto ni ne wannan mutum, ba dan son shugabanci ba, sai dai kawai ina so manzo Allah ya bani wannan falalan. Yace lokacin da suka zo wa'annan mutanen ga goban, sai na zamanto ina rinka daga kaina dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganni, ya ce ah Umar, zo ka zamanto ka bi su wa'annan mutanen. Yace kawai sai na ga manzo Allah ya ganni kuma ya kauce kai, sai da yana duba sai da ya ga Abu Ubaida ibn Jarrah, sai ce ina Abu, ya ce Abu Ubaida ka bi wa'annan mutane ku tai tare. Umar ya ce sai nace a cikin zuciya shikenan Abu Ubaida ibn Jarrah ya samu wannan falala ya bar mu, ba wai kishi ko hasada, shi gane ka falala na khalas Abu Ubaida ya ɗauki wannan falala. Saboda haka Umar bin Khattab ya kasance yana girmama wannan mutumin. Dalilin haka shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar duniya, to lokacin da sahabbai suka haɗu a wani wurin da suka yi shawara akan cewa waye ya dace a sashi, to sai Umar bin Khattab ya ce ma Abu Ubaid bin Jarrah, ka bani hannunka na yi maka mubaya, na yi maka goyon baya, na zaɓe ka, saboda na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dangane da kai kowane al'umma yana da amini, amini wannan al'umma ta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce shine Abu Ubaida bin Jarrah, ya ce kai Abu Ubaida kai ne amini wannan al'umma. Saboda haka Abu Ubaida bin Jarrah ya samu wannan matsayi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa aminin wannan al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abu Ubaida. Kamar yadda muka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wasu sahabbai daga cikin sahabbansa matsayi lokacin da zai ce wanda ya zamanto amini wannan al'umma shine wani, wanda ya zamanto wanda ya kowa sanin gado shine wani, wanda ya zamanto ya kowa sanin ilimin kaza shine wani, Qur'ani wani. To Abu Ubaida bin Jarrah ya samu falala akan cewa manzo Allah ya ce shine amini wannan al'umma. Lokacin da Umar bin Khattab ya gaya mayar haka cewa ka bani hannunka na yi maka mubaya'a akan cewa manzon Allah ya zamanto ya ce babu wani amini na wannan al'umma sai kai. Abu Ubaida bin Jarrah ya ce ina, ya ce ai ba zai taɓa yiwa ba na gabatar da kaina akan wanda ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana da rai yana ba mutane sallah, har bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mutane sallah, shine wa Abubakar Siddiq. Yake ba zai taɓa yiwa ba ya zamanto ni zan fifitar da kaina akan wannan mutum da ya samu wannan falala na ba mutane sallah tun manzo Allah yana da rai har bayan rasuwarsa. Saboda haka sai suka yi ma Abubakar Siddiq suka mai mubaya'a.
Kissa Abu Ubaida ibn Jarrah bai kare tare da Umar bin Khattab, har sai da ya zamanto lokacin da shi Umar bin Khattab ya ɗauki khalifanci, Umar bin Khattab ya zamanto ya sanya Abu Ubaida ibn Jarrah ɗaya daga cikin kwamandodi na rundunar musulunci wa'anda za su je garin Sham na yaƙi. To lokacin da Abu Ubaida ibn Jarrah ya zamanto komanda na wannan runduna na musulunci, su je wannan garin su buɗe su musuluntar da mutane, su zo wannan garin, har sai da ya zamanto suka kama hanyar zuwa garin Sham. To a wannan lokaci sai daidai da garin Sham an samu wani annoba ya sabaka a wannan garin, wanda duk wanda wannan ciwon ya kama wannan mutum to zai zamanto rayuwarsa zai rasa, bi ma'ana ciwon da yake kisa sosai. Mun san cewa kuma idan annoba ya zamanto a cikin gari, addinin musulunci ya hana shiga a ciki, kuma ya hana kuma wa'anda ke ciki kuma su hita, dan kar a je a sa wannan cuta ga wa'anda ba su shigo ba. Ƙoƙari za a yi ta addu'a da neman magani, Allah subhanahu wataala ya kawo wannan sauƙi wannan matsalar da ake ciki. To Umar da ya ji haka cewa to Abu Ubaid ibn Jarrah kuma ya kama hanyar zuwa ina, zuwa garin Sham. A wannan lokaci kuma ga irin cutan da ya yaɗu a garin Sham, Umar bin Khattab sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga Abu Ubaid ibn Jarrah. To shine malaman tarihi ke cewa Abu Ubaida bai saba saba ma umarnin Umar bin Khattab sai wannan lokaci. Kuma za mu ji cewa ba wai saba ma umarninsa ba ne. Lokacin da Umar bin Khattab ya rubuta wasiƙa zuwa ga Abu Ubaida bin Jarrah, sai wasiƙar nan ya iso a wurin Abu Ubaida bin Jarrah akan cewa Umar na ce mishi a cikin wannan wasiƙa, duk lokacin da ka karanta wannan wasiƙar tawa, to ina sa daga wanda lokacin da ka karanta shi, kara goban ya zo wannan daidai lokacin ya dawo ya juyo ba tare da ka zo garin Madina, ka dawo a gida. Abu Ubaid bin Jarrah da ya karanta wannan wasiƙa sai gane cewa ai Umar ya san me manufar Umar akan cewa yana so ya dawo ne dan kar a je a yi wannan rishin shi, ya zamanto wannan annoban da ke cikin garin Sham ya same shi, ya zamanto har ya zamanto ajalin shi. Saboda haka sai shi ma ya rubuta wasiƙa zuwa ga Umar bin Khattab akan cewa na san abin da kake nufi, amma ina so bayan izininka da raidarka da amincewarka ka bar ni na ci gaba da wannan niyyar nawa da muka ɗauka na kusa a wannan garuruwa don yaɗa addinin musulunci. Da wannan wasiƙa ya zo a wurin Umar bin Khattab, Umar bin Khattab kuma sai ya yi kuka domin ya san cewa Abu Ubaid bin Jarrah da wuya ya dawo a garin Madina. Haka kuma Abu Ubaid bin Jarrah ya shiga wannan garin na Sham, har wannan cuta annoba ya same shi, ya zamanto ajalinsa ya rasu. Wannan shine takaitattun bayanai na wannan sahabi mai falala mai daraja mai suna Abu Ubaid bin Jarrah, wanda asalin sunansa shine Amir bin Abdullah Jarrah, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin koyi da wa'annan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kamar yadda muke roƙon shi subhanahu wataala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke ji ake tunatar da mu na kyaukyawan ɗabi'u na wa'annan sahabbai da kuma koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon shi subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai a cikin wannan darasi ya ba mu ladan shi, kurakuran da muka yi Allah subhanahu wataala ya gafarta mu da mu da ku baki ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.